Menene sunanki?
Sunana Saudat Maikudi.
Shekarunki nawa?
21.
Muna so ki mana cikakken bayanin abin da ya faru da ki.
To, abin da ya faru da ni shine kishin mamana ta cire min ɗan yatsa.
Za ki iya faɗa mana dalilin da
Ni dai gaskiya ban san wani dalili ba, don ban mata laifin komai ba. Na san dai suna ɗan takun saƙa haka kaɗan da mai bi na da ƴarta. Sai da yarinyar ta yi mata rashin kunya, ita kuma ta gaya wa mahaifinmu ya ba ta hukunci, an ta ya ba ta bulala ya ce da ta dake ta. Shi kuma ya ga hukuncin bai mai ba, sai ya anshi bulala ya fara dukan yarinya. Ita kuma uwar yarinya sai ta ga ta yaya za a zo a dinga dukan mata yarinya saboda wannan yayar tata, sai ta shigo cikin abun. To ta sanadiyar wannan abun, wai dami da aka dakan mata yarinya, akan hakan yasa ta ce in Allah da wannan dukan yarinya da aka yi mata sai ta ɗaukan ma yarinyar ta hukunci. To tun daga nan take ta faman takun saka haka tsakanin, sai ta zo tsakar gida da ta fama irin zage-zage haka haka, sai tana so a kula ta kuma ba a kula ta. To na fita anguwa na dawo, sai ta hana mu shiga cikin gida, ta ce ba mu isa mu shiga cikin gida. Fitan ma da ne dan dai tana bacci ne, da ba za ta bari ma mu fita ba. To na dawo cikin gida, ni kuma na shigo, duk da dai ta ce kada mu shiga ɗin, ni kuma na shiga da ni da ƙannena, tunda idan ban bi ta ƙofar ɗakin ta ba dole ta nan za mu bi mu wuce. Na zo zan wuce haka da mangariba ne, na cire hijabi na, na sa shaka akan igiya, na ɗauki buta zan yi alwala. A daidai lokacin ta haɗo wani garin magani da manja da attarugu ta daka haka, ta zo ta watsa min shi. To gaskiya na gode Allah bata same ni a fuska ba, sai ta same ni haka a jikina. To ɗago kan da zan yi, ashe akwai sanda a ta buga min shi a bakina, kawai sai ta hau duka na. Kafin ankara ta sa hannuna a bakinta ta cire min ɗan yatsa, dan na ci hannuna babu ɗan yatsa a bakinta. Abin da na sani kenan gaskiya.
Bayan ta cire miki ɗan yatsan nan, za ki iya nuna mana ko mu ce daidai gurin da ta cire miki?
To gashi nan dai, tunda dai yanzu an yi treatment ɗin wajen, an rufe shi, amma babu gaɓar farko ga baki ɗaya, babu shi, ya fita.
To ko za mu iya ganin ita wannan gaɓar ko an binne ta ne?
Eh to yanzu haka dai gaskiya na hannun 'yan sanda, gaskiya babu shi, sai dai akwai wanda suka ɗauka haka a waya, akwai shi.
To a bayan kun kammala rigima da ita ta cire miki ɗan yatsa, daga nan kuma me ya faru?
To gaskiya tana cirewa fita ta yi. Tana cirewa fita ta yi da gudu, sai aka bi ta da hijabi waje.
Wani mataki
Gidansu dan tun daga lokacin gaskiya bata ƙara kwana a gidan nan ba har yanzu.
Wani mataki kuka ɗauka bayan hakan ta faru?
Gaskiya ba mu ɗauki wani mataki ba akai, mun tsaya dai kan mu ba mahaifin mu hakkin shi, shi zai bi mu hakki akan abin da aka yi. Ba wani mataki da aka ɗauka.
To yanzu wani kira kike da shi ga hukuma wurin ganin ta ƙwatan miki haƙƙinki akan wannan?
To, Ni yanzu gaskiya kan ina buƙatar kan an san min hakkin nawa. Ina buƙatar hukuma ta taimake ni ta an san min hakkin nawa. Abin da nake da buƙata kenan.
Menene sunan ita wannan kishiyar baban taki wadda ta cire miki ɗan yatsa?
To sunanta Farida, kuma gaskiya ba ta yi da na sani ba ko nadama ba. Dan yanayin take nuna ma a fuskanta ma irin ina da lauya ma, ko yanzu ku kai ƙara ina da lauya a.
To an gaya mana cewa kina gurin, kina tare da 'yar uwarki wannan abin ya faru, ko za ki iya mana cikakken bayani?
Ni dai kafin su dawo daga anguwa na je bayi na haɗu da yarinyar wannan matar. To shikenan sai ta cire da ta dawo, mun da haɗu da ita a bayi. Shikenan sai da ta dawo nan, sai ni dai na san dai na haɗu da ita a bayi, na bata a bayi na dawo. Na dawo cikin gida sai ta zo ta gaya wa mamarta wai ai na tun kuɗi ta, kuma ni bayan na san kawai ni dai na gani sannan haɗu da ita a bayi, ba abin da na mata. Amma da ta zo nan gurin mamarta sai ta ce ai na tun kuɗi ta, na ban gaji ta, sai na wuce. Mamarta tana zuwa sai kawai ta samu muciya ta kama ni da duka. Mama ta zo ta ƙwace ni, sai ta anshe muciya a hannunta. Tana cewa dan me zan dukan mata ɗanta. Na ce ni kuma ba mata komai ba. Mama ma haka ta ansa muciya har za ta duke ni ma wai dan me zan ringa yin magana. In wuce cikin gida. Haka na wuce. Kenan. Su sai aka zo da daddare sun dawo daga bayan sun dawo daga anguwa, kawai sai na gani dai ta kama ta da duka.
Ta kamawa da duka?
Yayata.
An ce
Wacce aka cire ma ɗan yatsa.
A gabanki aka cire mata ɗan yatsa?
Eh.
Bayan an cire mata ɗan yatsa, ya kika ji a ranki?
Wallahi kuka na ringa yi a gaban baban ma yana cewa in mai shiru.
To yanzu me kiran ki ga hukuma gurin ganin an ɗauki mataki?
Ni kawai ba na so wai ana cewa wai a biya diya, ni kawai na fi so a rama mata ne.
Kina so a yi hukunci akan abin da
Eh. Saboda har yanzu ba ta yi nadama, tana cewa wai ai ko yanzu aka shiga hukuma wai ai tana da lauya, menene menene, sai gaya take yi.
Shikenan, mun gode.
Dimokuraɗiyya.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ƙasa, ƙasa.